Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na biyu. Kar ku manta da like, comment and gode. Yana jin kewan Naila ba tare da ya san dalili ba. Ga fargaban dalilin da ya sa mahaifinsa ya sayar da tukwanen da zai fitar da su kasuwa washe gari ba tare da ya ƙera wasu ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ƙarfe 2 ya ji alamar motsi. Gefen mahaifinsa da ya dawo kwana a ɗakinsa ya kalla, ya ga alamar baccinsa ya yi nisa. Miƙewa ya tsaye. Wani ƙaramin ƙarfe mai tsini da kaifi ya ɗauka, ya soke a gefen ƙugunsa, kafin ya fara takowa tsakar gidan a hankali. Yana ƙarasa fitowa tsakar gidan, aka yi masa yankan da ya sa shi buɗe dukkan girman muryarsa a gefen kafaɗarsa na dama. Dole ya zube ƙasa, zuciyarsa da gangar jikinsa na karɓar raɗaɗin azaba lokaci ɗaya. Au, ashe iskanci ne dama. Dama ka iya magana? Wanda ya yanke san ya faɗa, yana sakin dariyar mugunta. Tsaf Sulaim ya ɗauki muryarsa, duk da baya cikin nutsuwarsa. Zan barka a raye, matsawar ka faɗa min ina mahaukacin ubanka yake. Wanda ya yanke san ya faɗi yana ɗago shi. Shiru Sulaim ya yi, yana kallon fuskarsa da ke sakaye cikin baƙin ƙyalle. Ƙaramar wuƙar hannunsa ya sa ya ƙara yankar gefen kuncin Sulaim da ƙarfi, haɗe da ƙara maimaitawa. Ina mahaukacin ubanka Abdu Dahab yake? A ina ya zuba tarin dukiyar tukwanen zinaren da ya siyar wa Turawan da suka zo kwana 3 da suka wuce? Suna ina? A wannan karon Sulaim bai saki ƙara ba, sai zaburar da ya soke shi da ƙarfen da ya soke a gefen ƙugunsa, a daidai saman kafaɗarsa, tunda yana da tsawon ƙafa. Yaushe mahaifina ya gama girbar amfanin irin da ya sha wahala da azabar shekarun da har za ka zo karɓar naka kason? Sulaim ya tambaye sa da sassanyen muryarsa da azaba ta sa ya ƙara yaushe. Sulaim bai gama sauke hannunsa da haɗiye yawun kalamansa ba, ya ƙara yankar mai gefen kafaɗarsa na hagu, haɗe da fesar da hucin haushin kalaman da Sulaim ɗin ya jefe sa da shi. Shi ma Sulaim bai zube ƙasa gaba ɗaya ba, sai da ya zaro ƙarfen da ya soka mai a kafaɗa, ya ƙara kafa mai a tsakiyar cinyarsa da dukkan ƙarfin da ya rage masa. Kusan lokaci ɗaya suka zube ƙasa, kowannensu yana sauke numfarfashin azaba ga jinin da yake bin jikin kowannensu. Kasa jurewa matar mahaifin Sulaim da ke laɓe ta yi, ta fito daga ɗakin, don tsaf ta haddace muryar wanda ya shigo musu gida. Da kuka ta fito tana bayar shi haƙuri. Wanda ya yanki yana ganin fitowar ta ya miƙe da sauri kamar ba shi ba. Saboda hasashen mallakar dukiyar tukwanen zinaren da Abu Dahab ya ɗauki tsawon shekaru yana bautar tarawa, ba tare da ya bari ko shi kansa ya mora ba. Ita ma tambaya ya tutsiye ta da shi, yana ritse inda azabar da yake ji. Ina Abdu Dahab ya ajiye kuɗin tukwanen zinaren da ya siyar wa Turawan da suka zo, kuma a ina yake ɓoye dukkan dukiyarsa? Ki faɗa min na ƙyale ki a raye. Shiru tai bata ce mai komai ba, sai kallon bayansa da ya ga tana yi. Bai kawo komai ba a ransa, ya ɗauka halin da Sulaim yake ciki take kallo. Ganin ba za ta faɗa ba, yasa ya kai mata hauri ta bango da ɗaya ƙafarsa mai lafiya. Yana jiyowa inda ya bar Sulaim ya ga babu shi a wajen. Kenan Abdu Dahab yana gidan? Me yasa bai fara bincika ɗakunan gidan ba tukunna? Abdu ya faɗa da ɗan ƙarfi, yana zare dukkan girman idanunsa da suka yi jajir. Fito yayi, abokanan rakiyarsa da suka maƙale suna jiran umarninsa suka shigo gidan. Bi zama suka yi. Ɗaure masa ciwukan da Sulaim ya ji mai bayan sun zare ƙarfen cinyarsa. Ragowar kuma suka hau binciken gidan. Sun samu ɗakin Abdu Dahab da duk amintakarsa da mutum baya bari ya shiga. Sun bincika amma babu ko sisi a ciki. Hanyar da jinin Sulaim ya ɗiɗɗisa suka dinga bi suna haskawa, har suka samu ta inda Abdu Dahab da Sulaim suka bi suka bar gidan. Ta ƙofar da ba su san da shi ba. Zabura yana haska ƙofar bayan da Abdu Dahab ya bi har zuwa inda jinin ya tsaya. Dariya yake, azaba na nuƙurƙusarsa. Ya nutsa kai cikin gidan bayan sun ɓalla ƙofar. Maƙocinsa kuma amininsa da suke kyautata nan Abdu ya shiga. Da matar gidan suka ci karo tana sallah a tsakar gida. Bai amsa tambayoyin da take jero musu na dalilin shigo mata gida kai tsaye ba. Ya ce, Sara, ina mijinki ya ɓoye Abdu Dahab da ɗan shi? Asibiti ya kai shi, ko suna cikin gidan nan? Ki faɗa min gaskiya ko na wulaƙanta ki. Ya ƙarasa faɗa yana ƙare mata kallo ta hasken farin watan da ya haske gidan. Da sunan Ubangijin da take ambata ta yi jarumtar furta, Malam baya gari, ya tafi fansar littattafai. Asibitin kuma sati ɗaya kenan ba a yi aiki a cikinsa ba. Dariya suka bushe da shi, don ko a ranar sun ga mijinta.
Ƙasan gidan ya haska yana kai dubansa daidai wajen da jinin ya ɗisa har zuwa inda ya tsaya. Daidai inda malam ya ajiye kekunan hawarsa har guda biyu. Jinin ya tsaya. Dariya ke ta sa kafin ya ce, ashe malam mai asibiti da zai fita da dukkan kekunansa ya fita. Fansan littattafai kenan. Ki faɗa min wane ne ya tuƙa ɗayan keken? Kai ta girgiza haɗi da yin duk addu'ar da ya zo bakinta. Wallahi kin ji na rantse idan baki faɗa min gaskiya ba zan ƙona gidan nan da ke da 'ya'yanki gaba ɗaya. Kuka ta sa tana roƙonsa da magiya kala-kala. Ganin tana ɓata musu lokaci yasa ya ce a ƙona gidan tunda taurin kai ne da ita. Tana jin haka ta ce Abdu Dahab ya zo da ɗan shi amma sun tafi asibiti. Da sauri ya ce ya zo da kuɗi? Ban sani ba, amma dai ya zo da buhu mai girma da abu a ciki. Bai bari ta ƙarasa ba suka bar gidan. Ko da suka je asibitin malam ba su Abdu, Dahab da Sulaim, kuma babu ko sisi, sai malam da suka samu yana ƙoƙarin dawowa gidan. A wani ɗakin ya ɓoye Abdu Dahab da ɗan shi da kuma dukiyar da ya ƙullo a buhu. Suka tambayi malam. Shiru malam ya yi kamar kurma. Sun fi minti 15 suna ta tambayarsa kafin ya ba su amsar Abdu Dahab yana cikin asibitin da dukiyar shi. A wani sashe na asibitin kuma a wani ɗaki suka ƙara tambayarsa tunda asibitin ba laifi yana da girma. Shiru yayi ya ƙi ba su amsa, kuma babu inda ba su duba ba, babu Abdu Dahab, kuma sun kasa gano shaidar ɗakin da za su same shi. Ga dai keken malam da ya tuƙo a gefe, jini duk ya ɓata shi, kuma malam ya kafe Abdu Dahab na cikin asibitin da ɗan shi da dukiyar shi. Ganin kamar raina musu hankali haɗe da son tona musu asiri yake, sai suka tura shi cikin asibitin suka kulle. A can gidan malam suna fita matarsa ta tattara 'ya'yanta suka nausa hanyar yankinsu a cikin daren kamar yadda malam ya umarce ta kafin ya zo ya same su. Bayan sun tura malam cikin asibitin sun kulle, wuta suka saka, sannan suka ƙara dawowa gidan Abdu Dahab suka yi wa matarsa kashedi mai zafin da ya kai ga guntule mata 'yan yatsu biyu, ta da yashe duk wasu dukiya da suka samu a ɗakinta na tarin kuɗin la'adar da Abdu yake biyanta idan ta taya su aiki. Washe gari labarin gobarar asibitin malam ya karaɗe yankin. Da farko ba a fahimci gawar su waye a ciki ba, sai da sarkin malam ya biyo jin ba'asi bayan isar matar malam yankinsu. A nan ya tarar da mummunan labari, ya kuma tabbatar da mutanen yankin su malam ne suka ƙone da iyakacin hujjar da ‘yarsa ta bashi. Duk da akwai waɗanda suka ɗan ji abin da ya faru a cikin daren, amma suka yi shiru suka ƙi magana. Kowa ya ja bakinsa ya tsuke tunda matar Abdu Dahab bata farfaɗo ba tun cikin daren zuwa wayewar gari, balle ta faɗi sunan waɗanda suka aikata a ɗauki mataki a kansu. Kamar yadda Sarki Hamman ya bayar da shela. Gawar mutum huɗun da aka zaro sun ƙone ƙurmus ba kyan gani, don babu fuskar wanda aka gane balle a bambance. Ɗayyib yana kwance lulluɓe cikin abin rufa, sai kuka da ihu yake yi, jikinsa yana rawa, haɗe da sumbatun su fito masa da abokinsa Abdu Dahab. Wallahi bai yadda Abdu Dahab ya mutu ba. Wane ne ya kashe masa Abdu Dahab? Aminin ƙwarai. A fadar Sarkin Hamman aka sallaci gawawwakin da Sarkin Hamman da kansa ya jagoranta. Katafanin mazan yankin suka yi wa gawarwakin rakiya zuwa makwancinsu. Kafin dawowarsu dangin mahaifin Maira, matar Abdu Dahab, sun zo sun ɗauke ta saboda gudun abin da zai biyo baya. Haka Malik mai yi wa Abdu Dahab hidimar shara duk safiya, shi ma ana dawowa daga kai su Abdu makwanci aka neme sa aka rasa shi da iyayensa. A wannan ranar kasuwar da Abdu Dahab ya sha gwagwarmaya shekaru kafin kafuwarsa na siyar da tukwane don ci gaban yankin ya yi faɗuwar tasa da ba a taɓa tunani ba. Domin duk wanda ya zo ya ji mutuwar Abdu Dahab baya iya tsayawa, yake juyawa inda ya fito. Dubban mutanen yankin sun tafka asarar abincin siyarwa da suka dafa da sauran kayan amfanin da suka sarrafa don siyarwa baƙin da suke shigowa. Anya mutuwar Abdu Dahab ba zai kawo wa yankin su talauci mai ƙarfi da komawa baya ba kuwa? Tunda ta nan suke samun kuɗin shiga ta hanyar abubuwan da suke sarrafawa su siyarwa baƙin da suke shigowa. Ga kuɗin hayar masaukin da suke samu daga wajen baƙin da suke zuwa daga nesa. Duka wannan ya rushe kenan? Tambayar mutanen yankin suke ta yi wa kansu kenan. Naila ta fi minti 30 a tsaye a harabar gidan su Sulaim tana jiran fitowarsa bayan ta sha kukan da ya ɓata kyakkyawar fuskarta da hawaye da majina. Don ita bata yarda Sulaim ya mutu ba. Da ƙyar babanta ya janye ta, shi ma nashi ran na suya. Da sirikin malam zai koma yankinsu sai Da sarkin Malam zai koma yankin Sarki Hamman ya umarce sa idan an yi uku su Malam ya kawo masa Sara, yana son yi mata tambayoyi. Tunda matar Abdu ba ta hayyacinta. Da to sarkin Malam ya amsa, amma har cikin zuciyarsa baya jin Sara ɗiyarsa za ta ƙara taka yankin. Da yammacin ranar aka binne su Abdu Dahab, sai gaba ɗaya mutanen yankin suka koma zancen asarar da suka tafka ba tare da sun ƙara bi ta kan abin da ya yi maƙasudin ajalin Abdu Dahab da ɗansa har ma da Malam ba. Wannan lamari ya yi matuƙar sosa ran Dattijo Junaid. Junaid ɗaya daga cikin dattawan yankin ne, kuma na hannun daman Sarki Hamman. Ba shi alaƙar jini ko na dangantaka da su Abdu Dahab. Washe gari Dattijo Junaid tattaki har yankin su Sara matar Malam. Ya same ta a mawuyacin hali mai ban tausayi. Iyayenta sun karrama shi tare da bashi abin sha don jiga maƙoshi. Tambayar duniya Sara ta ƙi faɗar waɗanda suka zo gidanta neman Malam. Ƙarshe da Dattijo Junaid ya matsa mata, kuka ta fashe da shi. Raɗaɗin kisan gillar da aka yi wa mijinta na ci gaba da sukarta. Ta yaya za ta faɗa bayan ta san za su bibiye ta? Har rana ta yi, Dattijo Junaid bai bar gidan su Sara ba. Akan idon shi iyayen Sara da ita kanta da 'ya'yanta suka fito da kayayyakinsu don yin balaguro, tunda sun san dole a bibiyi 'yarsu gudun kar ta faɗi gaskiyar abin da ta sani. Hawaye Dattijo Junaid ya share yana bin bayansu cikin taushin harshe da aman da ke bayyana irin raɗaɗin da yake ji a ƙasan zuciyarsa ya ce, Sara, tunda ba za ki bani ƙarin haske akan abin da ya faru ba, ki taimaka ki faɗa min inda malam yake samun taimakon inganta babban asibitinmu da kuma makarantun 'ya'yanmu, na roƙe ki. Ya ƙarasa faɗa yana haɗa fararen hannayensa waje ɗaya alamar roƙo. Tsayawa ta Sara ta yi, zuciyarta na karyewa. Tsananin tausayin Abdu Dahab da Suleiman na bijiro mata. Sai da ta tattaro dukkan jarumtar da ya bata damar shanye kukan da ke neman cin ƙarfin maganganun da take son faɗa. Sannan ta ce, Abdu Dahab shine wanda ya gina makarantu da asibitin da ya bawa malam amana bayan ya roƙi malam ya yi mishi alfarma kar ya bari kowa ya sani har sai idan shi ya buƙaci hakan da kanshi. Ya ƙare rayuwarsa da ɗansa wajen bauta muku da son ganin ci gaban yankinku. Amma duk da haka sai da kuka yi sanadiyyar ajalin shi. Tur da wannan yanki naku. Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka haɗe da barin Dattijo Junaid tsaye da sakakken baki. Dattijo Junaid tafiya yake yi da iya ƙarfinsa, amma sai yake ganin kamar baya sauri. Burinsa ya isa yankinsa ya ba su labarin da zai dawo da ci hayyacinsu, su binciko shaiɗanin da ya sanadiyyar rushewar yankinsu. Da yammaci Dattijo Junaid ya iso yankinsu da labarin alkhairin Abdu Dahab. Babu wanda ya yarda da shi, sai ma cewa suka yi Abdu Dahab ɗin da yake mayen kuɗi ne zai yarda ya bauta yankinsu da dukiya mai yawa irin wannan? Kawai ƙage da rashin son zaman lafiya Dattijo Junaid yake son ya kawo yankinsu. Ire-iren maganganun da suka yi ta yi kenan, har da masu kwashewa Dattijo Junaid albarka. Duk da haka Dattijo Junaid bai gajiya ba. Washe gari ya ƙara ɗaukar harama yana shela layi layi. Ya ku mutanen yankin Tudu, ina ajiye muku ranar nadamar da za ku yi nan gaba, da kuma talauci mai raɗaɗi da azabar da zai iya riskar ku. Matsalar kuka yi butulci ba ku tsaya tsayin daka wajen ganin an binciko waɗanda suka kashe Abdu Dahab da iyalansa ba. Lallai sakayya mai raɗaɗi yana nan zuwa gare mu matsayar kuka yofantar da zance na. Haƙiƙa nan gaba kowa a cikinmu zai ɗanɗana kuɗarsa. Wannan wahalar da nake jiye mana mutanen yanki na. Leƙonsa suke wasu suna dariya tare da yin Allah wadai da kalamansa. Suna cewa, ai mu Abdu Dahab ya cuta, tunda dama sihiri ya yi wa kasuwar zinara da idan ya mutu kasuwar da ya gina shi ma zai mutu, ba za mu mora ba. Tsabar mugunta da ya shirya mana har tukwanensa ya kwashe kaf ya siyarwa da Turawa. Mu kuma ya bar mu da tafka asara. Har ya gama shelarsa ya wuce fadar Sarki Hamma, babu wanda ya kula sa. Da Dattijo Junaid ya yi magana a fadar Sarki Hamma, an samu waɗanda hankalinsu ya karkata kan anya labarin da Dattijo Junaid ya zo da shi ba gaskiya ba ne ba kuwa. Haka a ɓangaren Sarki Hamman 100% ya yarda da zancen Dattijo Junaid, har ya ba da tabbacin ƙara zurfafa binciken waɗanda suka aikata wannan mummunan aikin. Dama ya daɗe yana kokwanton waɗanda malam ya ce suke ɗaukar nauyin duka ayyukan tun farkon buɗe makarantun da asibiti, da yadda ake biyan ma'aikatan jinya da malaman makaranta albashi a kan lokaci, da yanayin kulawar da ma'aikatan suke samu, duk ba iri ɗaya ba ne da wanda suka samu gwamnati take ɗaukar nauyi.
Ragamar binciken komai Sarki Hamman ya miƙa a hannun Dattijo Junaid. A wannan ranar da tsananin farin ciki Dattijo Junaid ya tafi gida. Bai rintsa ba sai da ya fara kamo bakin zaren abin da yake zargi. A yammacin wata Laraba ya shirya kai wa Sarki Hamman ziyara don gabatar da shaidun da zai ƙara buɗe idon mutanen yankin har su ba shi goyon baya, wanda ya daidai da cikarsa Abu Dahab sati 2 a kabarurruwansu. Kafin ya buɗe gidan shi an riga da an buɗe. Washe gari har rana ta fito babu wanda ya ji ɗuriyar Dattijo Junaid da matarsa, da dama kuma Allah bai ba su haihuwa ba. Wannan dalilin ya sa aka ɓalla gidan tunda ana da tabbacin suna ciki. Cikin jinin da ya bushe aka samu Dattijo Junaid da wuƙa soke a gefen cikinsa, bakinsa ma jini duk a bushe. Ko da suka duba bakin an yanke mai harshe, tsohuwar matar shi kuwa tana ɗaki a kulle. Tsoro da tashin hankali ya daɗe da sumar da ita. Mamaki da tsoron ne ya dirar wa mutanen yankin, amma da yake yawancinsu ma masu ƙarancin tunani da kuma hangen nesa ne, sai suka fara surutu. Ai shi ya jawo wa kanshi tunda ya ce shi ba zai kama bakinsa ba. Babu wani cikakken damuwa ko alhinin abin da ya faru da Dattijo Junaid a zukatan mafi akasarin mutanen yankin. Wannan ya sa suka ci gaba da harkokin gabansu, tare da alƙawarta wa kansu jin bakunansu su yi shiru, tunda ba su shirya wa mutuwa ba. Don babu wanda ya ji ko da ihun neman taimakon su Dattijo Junaid da matarsa, balle su sa ran idan sun yi ihu za su iya taimakon su. Cikin hikimar Ubangiji numfashin Dattijo Junaid ya dawo cikin tsananin azabar rayuwa ko mutuwa, tunda Allah bai ƙaddarta ajalinsa a hannun waɗanda suka zo kashe sa ba. Ita ma iyalin shi ta farfaɗo banda kuka babu abin da take. Keɓantaccen wajen da babu mai shiga sai Sarki Hamman da mai maganin da zai dinga duba lafiyarsa. Sarki Hamman ya tanada a cikin masarautar tare da kashe maganar bincike akan kisa su Abdu Dahab. Babu wanda ya gamsu da maganar Sarki Hamman saboda sun san dole ya bincike ta ƙarƙashin ƙasa. Don haka waɗanda suke da alhakin kisan suka shiga tararrabi tare da fara tunanin ƙirƙiro abin da zai kawar da hankalin mutanen yankin da shi kanshi Sarki Hamman. Naila tun tana sa ran wata ran Sulaim zai dawo har ta gaji ta cire rai. Sai da gidansu ya koma dandali taruwar yara abokanan wasanta, tana ba su tarihin rayuwarta da Sulaim har da tatsuniyoyi ta ƙirƙira na labarinta da Sulaim. Ba ta fita wasa, kullum tana gida kamar ba Naila mai son wasa da neman tsokana ba. A cikin watanni 2 da mutuwar su Abdu Dahab, wani gagarumin talauci ya fara kunno wa yankin kai. Rana ɗaya suka wayi gari babu malaman makarantunsu. Asibitin malam da Sarki Hamman ya sa aka gyara, duka ma'aikatan jinyar sun gudu. A cikin yini 2 mutane 5 suka rasa ransu saboda rashin ma'aikatan jinya. Babu wani ɗan yankin tudu da hankalinsa bai tashi ba, ciki har da Ɗayyib da bai jima da samun sauƙi ba. A rana ta uku mahaifin Naila da ya tashi da tsananin ciwon ciki, shi ma ya rasa ransa. Zuwa yammaci duk da maganin gargajiyan da aka ta ɗirka mai, dan sun je asibitin gwamnati ba ma'aikata. Asibitin malam dama tuni aka rufe shi tunda duka ma'aikatan sun gudu. Rasuwar Mahmud mahaifin Naila wani babban gibi ne mai girman gaske da su Naila ba su da abin maye gurbinsa har abada. A cikin watannin da suka biyo baya wani irin talauci ya yi wa yankin mamaya mai ƙarfin gaske. Gashi babu wadataccen ilimi, babu ma'aikatan lafiya masu sanin makamar aiki. Zuwa lokacin Dattijo Junaid ya samu lafiya, amma babu damar yin magana. Suna cikin wannan yanayin Abdullah ya bayyana a matsayin ƙwararren likita da gwamnati ta turo. Sarki Hamman ya yi farin cikin bayyana Abdullah a matsayin likitan da gwamnati ta musamman ta aiko, saboda sabon abu ne a gare su. Domin shi da al'ummar yankinsu rayuwa suke yi tamkar ba 'yan ƙasa ba. Babu gwamnati da hukuma sam a lamuransu. Sai ɗan abin da ba a rasa ba. Shi yasa kowa yake abin da ya ga dama. Bayan kwana 2, cikin ikon Allah marasa lafiya suka fara samun kulawa ta musamman. Mutanen yankin sun saki jiki da Abdallah, tare da wani irin so da suke yi mai, saboda sauƙin kansa da iya mu'amalarsa. Wannan dalilin yasa ya buɗe aji koyawa matasan da suka kai shekaru 18, mata da maza, dabarun kula da mara lafiya da karɓar haihuwa cikin hikima. Da yake da kayan aikin da ya zo yake koya musu, kafin rufawar wata 2 wasunsu har sun ƙware. A hankali labarin alkhairin Abdallah ya fita ko'ina na yankin, sai ya zamana har a maƙotan yankinsu ana zuwa ɗaukar matasa, wala namiji ko mace, don duba majinyaci ko karɓar haihuwa. Cikin lokaci ƙanƙani talaucin yankin ya fara raguwa, walwalarsa ta fara dawowa. A cikin watanni 6 Abdallah ya yaye ɗalibansa haɗi da ƙara ɗiban wasu. Sarki Hamman da Dattijo Junaid Ba ƙaramin alfahari suka yi da Abdallah ba. Girmama shin da suke yi na daban ne. Ana cikin haka aka tsinci ƙaramar yarinya an yi mata fyaɗe mara kyan gani a bayan ofishin Abdallah. To masu.